Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Abuja a Yau. Shirin Abuja a Yau shirin ne da ke kawo muku al'amura da ke faruwa a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma shirin ke zuwa muku duk mako daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin tarayya Abuja. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, wanda zan gabatar da shirin. Shirin na Abuja a Yau zai dubi ne game da yajin aiki da kuma ainihin zanga-zanga da ita ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta ke gudanarwa a nan babban birnin tarayya Abuja, saboda nuna rashin amincewarta da janye tallafin man fetur da kuma neman gwamnatin tarayya domin ta kawo ainihin magance matsaloli na wahalhalun da talakawan Najeriya ke sha. Za mu yi dubi game da wannan batu a nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. Tuma da masu kallon mu, kamar yadda tun farkon shirin muka yi muku bayanin cewa za mu yi dubi game da yajin aiki ne da kuma zanga-zanga da ƙungiyar kwadagon Najeriya NLC ta ke gudanarwa a nan babban birnin tarayya Abuja, saboda na rashin amincewarta game da janye tallafin man fetur da wannan gwamnati ta Najeriya ta yi watanni 2 da suka gabata, inda ƙungiyar ta sha alwashin cewa ba za ta ainihin fasa yajin aiki da kuma zanga-zanga da take gudanarwa ba har sai gwamnati ta saurare ta, an kuma gano hanyoyi da za a magance waɗannan matsaloli. Za mu dubi ga wannan batu, kuma za mu dubi wasu abubuwan da suka faru a nan birnin Abuja ɗin game da yajin aikin da kuma shi ainihin zanga-zanga ɗin. A zauren mu kuma za mu tattauna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, wadda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, wadda bako ne a cikin shirye-shiryenmu na Kaftan TV Hausa. Honorable, barka da zuwa.
Barka da Ibrahim.
To kamar yadda 'yan Najeriya suka sani kan cewa ita ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta sha alwashin fara yajin aiki da kuma zanga-zanga, inda ta bayyana cewa ba za ta bari ba har sai gwamnatin tarayyar Najeriya ta dawo da tallafin man fetur ko kuma ainihin ta samo wasu hanyoyi da za a kawo sauƙi wa talakawa a Najeriya, wadda take ganin sanadiyar shi cire tallafin man fetur ɗin ne aka shiga wannan matsi. A nan Abuja an gudanar da, ko kuma ce ana gudanar da shi wannan zanga-zanga da kuma yajin aiki, inda kuma kamar yadda aka sani ita Abuja ɗin gari ne mai cunkoso na al'umma da cunkoson ababen hawa, wadda watakila yajin aikin da kuma shi zanga-zangan ya yi tasiri wajen ainihin rage zirga-zirga da dai sauransu. Kamar Honorable, ya ka kalli shi wannan zanga-zanga da kuma yajin aiki da ita ƙungiyar kwadagon ta fara?
To, wato abu biyu ne. Za mu kalle shi ta fuska na farko cewa doka ta ba da daman a yi zanga-zanga a cikin kundin tsarin mulki da ya bama da kuma dokokin yin aiki da sauransu sun ba ma ma'aikata da 'yan kwadago da ɗan Najeriya 'yancin ya yi zanga-zanga idan ba a mishi daidai ba, kuma ma'aikaci idan ba a mishi daidai ba, an ƙi a saurare shi, ya ba da wa'adi har wa'adin ya cika ba a saurare shi ba, to yana da 'yancin zuwa yajin aiki. Na biyu kuma shine sasanto a tsakanin gwamnati da 'yan kwadago, wadda gwamnatin ta kasa amincewa da maganar 'yan kwadago.
Da 'yan Najeriya. Ita kuma kwadago ta ƙi ta amince da abin da gwamnati take gaya mata, don rashin yadda ya riga ya shiga ciki, saboda ba wannan gwamnati ba, gwamnatoci na baya ma ba su gaya musu gaskiya ba, kuma sun ɗauki alƙaruruwan da ba su cika ba. To wannan shi ne ya haɗu ya jawo wannan yajin aiki da zanga-zanga da aka yi a jihohi da babban birnin tarayya Abuja. So na birnin tarayya Abuja din ya samu nasara sosai. Nasara shi shine an yi shi cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, kuma an faɗi manufofi, kuma an faɗi wurin da gwamnati ta kasa, sa'annan kuma an faɗi yadda 'yan Najeriya suke shan wahala, wanda har suka samu suka shiga cikin majalisa. A cikin majalisan har ma shi shugaban majalisa ya sa 'yan majalisa guda uku a matsayin 'yan kwamiti su je su sasanta ko su ji korafe-korafen kwadago.
ƙungiyar
To kaga wannan nasara ne babba ga ƙungiyar kwadago, tun da gwamnati ta ƙi ta saurare ta, kaga ita ma majalisa ta saurare ta, saboda majalisa hakkin su dama yin doka ne. Saboda haka kuma shi kanshi maganan subsidy din magana ce ta doka ita ma, saboda an yi PIA, Petroleum Industrial Act, wadda a cikin shi ba magana tallafi. To amma ƙalubale ga gwamnati shine me ta shirya na cire tallafin. To 'yan kwadago da 'yan Najeriya sun gane cewa ba a shirya komai ba.
To sau da dama irin wannan ya sha faruwa a baya da ita ƙungiyar kwadago da kuma gwamnati. Kuma kamar ita ƙungiyar kwadagon a shi koka wanda take yi kan cewa shine a yawanci al'ummar Najeriya ba sa ba ta goyon baya yadda ya kamata, kuma ita tana ganin tana ainihin fafutuka ne domin sama wasu 'yan Najeriya sauƙi. Idan muka duba a nan Abuja, a shi zanga-zanga da aka gudanar da kuma yajin aikin da aka fara, ya kalli karbuwan shi wannan zanga-zanga a nan Abuja da kuma yajin aikin?
Wato kafin mu je maganar zanga-zangan, abinda mutane suke cewa kamar kwadago ba sa wannan din.
Al'umma suna ganin kamar cewa kwadagon ma suna sasantawa ne watakila da gwamnatin.
Ta wani ɓangare ba. To dama shi sasanto akwai waɗansu bukatu wadda ba za a iya yin su a lokacin ba. Ka gane yayi, yana zai ɗauki lokaci kafin a yi waɗannan bukatu. So idan aka samu waɗansu bukatun, kamar yanzu ka ba da bukatu guda 10, sai ka samu shida zuwa bakwai, to ina gani an samu matsaya wadda ya kamata a ce an janye yajin aiki. To shi ɗan Najeriya wadda shi ba a ci bai san yadda ake sasantawa ɗin ba, so sai ya ga kamar cewa kamar kwadagon sun je biyan bukatan kansu ne, amma ba haka ba ne. Duk yajin aikin da 'yan kwadago suka yi tun da aka kafa su zuwa yau, kullum suna samun nasara. In ba don nasarar da suke samu ba, Da muna cikin wani hali a Najeriya. Kaga ƙungiyar ƙwadago a tarihance, Abubakar Rimi shi ya fara kawo ta, ya kafa ta a Kano kafin ta kafu a Najeriya. To, a zamanin mulkin soja ta yi tasiri sosai, kamar lokacin Babangida da lokacin Janar Sani Abacha, wadda Babangida ya kawo ƙudurin daga majalisar, daga Bankin Lamuni na Duniya, cewa a janye duk wani subsidy, tallafi da ɗan Najeriya yake mora a sunan Structural Adjustment Program.
tallafi,
To, a wannan 'yan kwadago suka tashi, suka tsaye,
suka nuna rashin amincewarsu.
Rashin amincewarsu, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Zamanin Abacha shi ma ya zo da ƙarin kuɗin mai da dai sauransu, shi ma aka mishi zanga-zanga, wadda ya nemi kwadagon ta bashi lokaci har ya kafa PTF, ya ce to ga kuɗin tallafin zai rinka shiga wannan ma'aikata ta PTF, so da shi ne za a rinka yin ayyuka na sufuri, gyaran hanya da ya suke ce mishi, asibitoci, makarantu da tallafin noma da sauransu, wadda ƙungiyar kwadagon ta amince akan haka din, kuma aka yi, aka samu nasara. Bayan haka an samu zamanin Obasanjo, shi ma aka zo lokacin Adam Oshiomhole ne shugaba, shi ma aka ta kai ruwa rana har aka kama shi, aka kai shi kotu, kotu ta tabbatar cewa suna da 'yancin yin zanga-zanga da kwadago under fundamental human right, a ƙarƙashin 'yancin ɗan adam.
Kare haƙƙin ɗan adam.
Kare haƙƙin ɗan adam. To, nan ma dai Obasanjo ya janye wannan
ƙuduri,
tallafi, ya rage kai, ya rage ne, kuma ya ƙirƙiro abin da ake kira PTF. Shi ma ya ce ga wurin da kuɗin za su rinka shiga, wadda za a rinka yi wa mutane aiki. Shi yasa kake gani har yanzu akwai, za ka rinka ganin irin su keke napep, za ka rinka ganin mass transit na ƙungiyar kwadago da dai sauran waɗanda suke kira organized labor. Za ka ga kowanne ƙungiya tana da nata motocin sufurin. To kaga shi ma wannan an samu nasara. Umar Musa Yar'adua da ya zo, shi bai samu wani ƙalubale ba da shi da 'yan, ya suke ce mishi, da shi da malaman jami'a ne, ASUU, wanda ya gada a wurin Obasanjo, kuma ƙungiyar kwadago ta goya ma ita ASUU baya, malaman jami'o'i, wadda suka samu, wadda Umar Musa ya sasanta da su, ya ce su koma makarantu, zai ga abin da zai yi, ga abin da zai yi. Ana aka kirkiro irin su TETFund, su wane ne, don ka gane.
Wanda suke
So kaga wannan ma ya samu nasara. So amma shi wadda baya bibiyan yadda al'amuran kwadago da 'yancin dan adam da bukatu da hakki, sai ya ga kamar a kawai biyan bukatan kansu suka yi.
al'amuran
To, matsalar shi ne ita kanta gwamnatin ba ta yin aikin da aka zaɓe ta da shi ko a kan muradun da ta zo da shi. Ka gane yanzu?
Ana ko da ta faɗi alƙawuran ga abin da za ta aiwatar.
Kaga kamar babban abin da yake kawo cikas shine idan aka kawo ƙuduri Aka yi shi, to wata gwamnatin idan ta zo ba za ta ci gaba da shi ba. Yanzu misali kamar babban birnin tarayya Abuja nan, akwai waɗannan buses da ake kira Motocin sufuri, waɗannan dogayen nan na Abuja, waɗansu za ka gansu da jan fenti.
motocin sufuri.
To waɗannan an yi su ne saboda a rage ma ma'aikata da talakawa raɗaɗin wannan Na kuɗin sufuri.
kuɗin sufuri.
Kuma har yanzu ana ganin su. Idan ka je birnin Lagos, za ka ga BRT da fenti blue, shi ma saboda a rage raɗaɗin ne, ka gane ai, kuma talaka ya samu hanya ta wurin da zai yi sufurin wannan ɗin shi. To matsalar rashin ci gaba, ba sa ɗorawa akan ayyukan da suke yi. Kowa ya zo sai kawo nashi tsarin. So wannan yana ba ma ƙungiyar kwadago matsala. Sa'annan kuma 'yan Najeriya ba sa ganewa cewa kamar irin mutanen da muke zaɓa ko 'yan majalisar da muke zaɓa da gwamnoni da shugabannin ƙasa ba mutane ne da suka damu da hakkin talaka ba. Wato biyan bukatan siyasa ya shi ne ya fi muhimmanci a gabansu fiye da biyan bukatan talakawa.
To me yasa Dakta ya ce haka?
Dalili ko shine, kaga a cikin babban abin da ya jawo ma mutane suka hasala shine da aka ce an cire tallafin, aka ce za a kawo wani tallafin na biliyan 500 wanda za a raba ma ɗan Najeriya naira 8,000 8,000, mutum miliyan 12 a cikin mutum miliyan 200 da wani abu.
Amma kamar daga baya gwamnati ta dakatar domin sake dubi.
Idan ka yi lissafi, zan zo wurin ai, da in ka yi lissafi zaka ga shi wanda za a ba mu 8,000, zaka ga in ka yi lissafi zaka ga kamar a wata ɗaya naira 200 ce kacal. Sai ka dawo ka ga a wannan satin kuma aka ba ma 'yan majalisa biliyan 70 su sayi motocin sulke na kare kansu. To idan ka duba wannan ƙudurin da aka kai majalisa ta rattaba mishi hannu, idan sanata zai sami miliyan 200 na kuɗin sayan mota wadda ake kira bulletproof car, wadda ko an wannan ko an harbe shi ko wani abu an kai mishi hari, ba zai same shi ba. Ka gane ai, dan majalisan tarayya shi kuma idan ka duba, in kai lissafi, za ga zai samu miliyan 150. To tsakani da Allah, idan kana in gwamnati mai adalci ce, gwamnatin da ta zo da muradun talaka ne, gwamnatin da ta zo da adalci da manufofi, za ta ɗauki waɗannan maƙudan kuɗaɗe ta ba ma 'yan majalisa, ta ɗauki naira 8,000 ko naira 200 a rana ta ba wa talaka Najeriya, talakan Najeriya ma ba duka ba, mutum miliyan 12. Kaga an samu matsala. So ana cikin wannan maganan, katsam sai NNPC sai ta ƙara kuɗin mai kuma daga 500 sai ta mai da shi 600 da wani abu. Kaga maganar 8,000 kuma kaga ta rushe, amma maganar biliyan 70 ai bai rushe ba. Shugaban ƙasa da kanshi ya ce a A sake duba wannan ƙudurin Batun naira 8,000 ɗin.
Wannan batu na 8,000.
So kaga ya canza abin da Bature ke kira goal post. Wato 8,000 ta shiga cikin wadda zan kira ta a turance immaterial. Ka gane yayi?
Ana kana nufin 8,000 ɗin ba za ta samu ba?
Ba za ta samu ba, ka gane yayi? Don ko ta samu ma a taya aka dawo a cikin bisan kudurin da majalisa ta sa hannu aka bata biliyan 70 din, akwai bashin miliyan 800, dala miliyan 800 da suka ba ma shugaban kasa dama ya ciyo. Ka gane yayi? Sai ake faɗa ma 'yan Najeriya kuma waɗansu maganganu cewa ai a cikin wata 2, wata 3 an tara kusan naira tiriliyan 1.2 ne ko 200, 1.2 trillion. A ta ina, ta ya, ta wanda fanni? Wannan shine.
Amma sun ce saboda cire tallafin da aka yi, saboda daina sa kuɗaɗen, shi yasa aka tara su waɗannan kuɗaɗe.
To, 'yan kwadago sun je sasantawa, an ce musu fa tunda gwamnatin ta zo ba ta samu kuɗin shiga ba. So wa yake yi ma waye maganar gaskiya, ko kuma wa yake fahimtar abin da gwamnati take faɗa?
To, za mu zo kan ita tane-tanen da ita gwamnati ta ce za ta yi kan wannan batu, amma mu duba ya kaga karɓuwar shi yajin aikin ga su mazauna Abuja suka karɓi yajin aikin da ita ƙungiyar ƙwadagon da take ganin tana fafutuka ne saboda su, da kuma yajin aiki da zanga-zanga. Ya kalli karɓuwar shi a nan Abuja?
Wato ya karɓi sosai, kuma jami'an tsaro su ma sun yi iya bakacin ƙoƙarinsu, sun sa tsaro, sun sa ido, kuma sun ba ma masu zanga-zanga kariya. Ka gane yayi? So zanga-zangar ta samu nasara, kuma an faɗi duk abin da shi shugaban ƙungiyar Ajaero ya faɗi duka yadda aka yi maganan sasantawa ɗin. Kuma idan ka duba, mutane suna mantawa, ta ya za a yi a ce gwamnati ta sasanta da 'yan kwadago, wai ka tura chief of staff ya je ya yi magana da 'yan kwadago? Kaga shi yasa ake cewa duk shugaban da zai zo ya yi sauri ya zo da majalisar shi ta zartarwa. Ka gane ai? Yanzu babu minista. Kaga inda da minista, kaga da za a samu, an samu wanda zai shiga ya yi sasanto.
Shiga tsakani.
Eh, a matsayin gwamnati. To sai aka ce chief of staff, aka rinka musu walawala, sai lokaci kaza za a canza ɗakin taro, za a yi waye-waye. Suka ga alama dai mutanen nan ba sa so su wannan. Daga baya ma shi chief of staff na shugaban ƙasa ya ce yana da wani uzuri da zai je ya yi a majalisa. Kaga ba a saurare su ba. So idan ka duba sai ka ga waye zai sasanta da 'yan kwadagon nan? Wannan shine babban damuwan shi shugaban ƙasa. Shi yasa kaga ya fito ya yi waɗannan maganganu na shekaran jiya nan, wadda ya magana da 'yan Najeriya, ya ce a yi haƙuri, abin zai samu nasara da dai sauransu. To amma shi yana akwai kuma maganganun da ya yi wadda idan kai a matsayinka na ɗan Najeriya, idan ka ji irin waɗannan maganganun, sai gaban ka ya faɗi.
To wani abu, za mu zo kan wannan batutuwa, amma kafin nan yanzu shirin namu za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Daga bisani idan muka dawo, shirin na ainihin Abuja a Yau zai ɗora, wanda muke duba.
Batun da ya shafi yajin aiki da kuma zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago ke gudanarwa a nan Abuja. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuma shirin Abuja a Yau ne ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma mun je hutun rabin lokaci, a yanzu kuma shirin namu zai dora. Amma kafin shirin namu ya dora, bari mu je mu kalli wasu daga cikin abubuwan da suka faru a lokacin shi zanga-zangar da aka yi a nan Abuja. Bari mu je mu dawo.
Tun bayan da shugaban ƙasar Najeriya ya janye tallafin man fetur ranar da ya sha rantsuwar kama aiki, ranar 29 ga watan Mayu, wadda matakin ya haddasa hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Daga lokacin ƙungiyar ƙwadago ta sha alwashin yaƙi da wannan mataki na janye tallafin, wadda a cewarta gwamnatin ta cire tallafin ne ba tare da wani takamaiman tsarin da zai hana faɗawa cikin irin halin da 'yan ƙasa ke ciki a halin yanzu ba. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙudiri aniyar shiga yajin aiki na gama gari idan har gwamnatin ta ƙi sauraron ta, wadda aka yi zama tsakanin ƙungiyar da gwamnatin tarayya kuma aka tashi baram-baram ba tare da cimma matsaya ba. Daga ƙarshe dai ƙungiyar ta yanke shawarar shiga yajin aiki da kuma gudanar da zanga-zangar gama gari na nuna adawa da matakin cire tallafin man fetur a ƙasar. A nan Abuja, masu zanga-zangar ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙungiyar ƙwadago sun tattaru a Unity Fountain da ke birnin, inda suka nufi majalisar tarayya. Da farko sun samu turjiya daga jami'an tsaro, wanda ya sa suka yi amfani da ƙarfi wajen ɓalla ƙofar majalisar domin kai kokensu. Daga bisani majalisar ta kafa kwamitin mutane uku ƙarƙashin jagorancin Sanata Ali Ndume, wanda ya saurari kokensu kuma yi musu jawabi. Ya ku 'yan uwa, muna da ƙuduri a ƙasa. Majalisar Dattawa za ta shiga tsakani. Don Allah a ba mu mako guda a warware shi. Kuna iya amincewa da ni. Idan haka bai yi aiki ba, zan kira shugabanninku na gaya musu cewa ga halin da ake ciki. Ba zan muku ƙarya ba. Abin da kuke fafutuka a kai gaskiya ne. Sau nawa ana maganar gyara matatun man fetur a Najeriya, kuma duk kuɗaɗen da ake warewa me aka yi da su a tsawon shekaru? Al'ummar da suke kokawa suka shiga tsananin rayuwa a Najeriya mutanenmu ne talakawa, wadda suka zaɓe mu, kuma da yawa daga cikinmu 'ya'yan talakawa ne. Jami'an tsaron da suke musguna muku a mashigar majalisa da yawansu 'ya'yan talakawa ne. Kawai bambancin shi ne su suna ɓangaren jami'an tsaro, ko kuma kuna ɓangaren ƙungiyar ƙwadago. Shi ya sa da aka kira ni aka ce kun zo kuna mashigar majalisa, amma jami'an tsaro sun hana ku shigowa, na ce a bar ku ku shigo ku zo mu gana da ku domin mu ji kokenku. Kuma na ce shi shugaban ƙasa da kansa da mataimakinsa su ya kamata su zauna da ku su tattauna da ku, ba wai a turo wakili ba. Idan kuna dukan mutum, kuna dukansa ne don koya masa darasi. Kashe shi kuma zai zama matsala. Don haka muna roƙon ku ku dake mu, amma kada ku kashe mu. Don Allah shugaban ƙwadago ya ba majalisar dattawa dama. Idan muka gaza, ku za ku iya komawa kan matsayinku. Majalisar dattawa za ta shiga cikin lamarin. Da fatan za a ba mu mako guda don warware komai. Ku dakatar da yajin aikin na mako guda, kuma idan muka gaza to za ku iya ɗaukar kowane irin mataki. Na ba ku alƙawarina kuma zan bai wa shugabanni kalmar ku. A tabbatar cewa ku ƙungiyar ƙwadago ya kamata ku sanar da 'yan Najeriya abin da ke faruwa. Ku yi haƙuri ku koma gida, mun yi alƙawari za mu warware wannan matsala a tsawon mako guda. Abin jira a gani shi ne ko wannan shiga tsakani da majalisar za ta yi tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya za ta yi tasiri wajen haifar da ɗa mai ido domin warware matsalolin da 'yan Najeriya ke fama da shi a halin yanzu.
To madalla masu kallon mu, wasu daga cikin abubuwan da suka faru a yayin zanga-zanga kenan a nan Abuja. Yanzu kuma shirin namu zai dora.
Honorable, kamar yadda ɗazu ka ɗauko bayanai game da dalilai da ya sa ita ƙungiyar kwadago ta ga ya kamata ta shiga wannan yajin aiki da kuma zanga-zanga. Kamar daga cikin dalilan da ka bayar, shin a yanzu menene kake ganin hasashe, wani hasashe kake da shi na ƙarshen shi wannan zanga-zanga da yajin aiki da ita ƙungiyar kwadagon ta shiga, wadda kuma take ta sha alwashin cewa ba za ta ja da baya ba har sai ta samu maslaha tsakanta da gwamnati? Wani hasashe kake game da haka?
Wato harsashen 'yan kwadago da kuma ƙungiyoyi da 'yan Najeriya da suke goya musu baya shine gwamnati ta gyara mana matatun manmu, mu rinka tace mai a nan Najeriya. Muna da matatu guda huɗu, wadda idan ana tace mai a matatun nan guda huɗu da wadda za a kawo daga ƙasar waje, kaga zai na matatu guda huɗu zai karya farashin wanda zai zo daga ƙasar waje. Wannan shine bukatunsu na farko, a gyara matatun nan, matatun nan su fara aiki kafin janye tallafin. Ba a yi haka ba, kuma alkawari ne ake yi, kowace gwamnati idan ta zo sai ta amince za ta gyara matatu, kuma kowace gwamnati idan ta zo sai ta gyara matatu, ko ɗaya ko biyu suna aiki. Ka gane ai? Amma shekara 8 na Muhammadu Buhari ba matatu ɗaya da ya aiki. Kuma wannan ma ya zo ya ɗora a cikin maganar shi, a cikin jawabin da ya ma 'yan Najeriya, ba maganar gyara matatu. An karkata ne cewa wai cire tallafin nan zai kawo amfanu, wai amfanin kuma da zai kawo shine wai 'yan masu sa hannun jari a ƙasashen duniya za su zo su sa jarinsu a Najeriya. Ta ya za su sa jarinsu a Najeriya a irin wannan yanayi da Najeriya take cikin shi? Ka gane ai? So idan kana so ka buɗe kasuwancinka, 'yan ƙasashen waje su zo, to sai ka gyara gidanka, sai ka tsabtace gidanka. Wannan shine na biyu. Shine harkar sufuri, shi ma a inganta shi. Sufurin sama ne, sufurin ƙasa ne, sufurin ruwa ne, shi ma a inganta shi saboda a samu a rage ma talaka da ma'aikaci raɗaɗi. Yau misali, ma'aikaci albashin shi, idan ya ɗauki albashi, abu ɗaya zai saya, kuɗin ya ƙare.
Saboda tsadar rayuwa.
Akwai ma'aikata da yawa da an kori 'ya'yansu a makaranta. Akwai ma'aikata da yawa da ba za su iya zuwa aiki ba. Wani idan ya je aikin a alfarma zai je aikin, in zai dawo wata sai ya yi maula ma zai zo. To wannan in ka ɗora ma'aikaci a kan wannan tsarin, za ka hana shi cin hanci da rashawa? Ba za ka hana shi ba. So shi yasa yawancin ma'aikatan gwamnati kake ganin su suna tara dukiyoyi. In suka hau, in suka girma, za su tara dukiyoyi saboda sun sha wahala. Ka gane ai? Gwamnatin ba ta kula da su, ba ta kula da hakkokinsu. Hatta dan wannan pension ɗin nan da ake, idan an baka pension kama, in ka yi ritaya ma an baka pension kama, ko kuɗin asibiti bai zai ma ba, balantane ya ci da kai ko ya wannan ɗin. To wannan shine halin da wannan. Ka dawo 'yan kasuwa kuma, harkar masana'antu, wannan fa shi an kashe shi gaba ɗaya, babu shi ma, wanda ake kira industries. Industries sun mutu, ana maganan small scale ne.
Ƙanana.
Ƙanana. To ƙananan su kuma akan man fetur suka dogara. Taya kuma su kuma za su rayu har su ɗauki ma'aikata, har su rage wannan, har gwamnati ta amfana? So kaga babu basira a cikin cire tallafin, duk da cewa suna ta gaya mana cewa mutane kalilan ne suke wannan, wadda ni na kasa ganewa waɗannan mutane kalilan nan sun fi ƙarfin gwamnati ne da za ta iya ta kama su ta hukunta su, ko kuma ta ɗauki mataki a kansu, ko kuma ta ajiye su gefe guda ta nemo wasu su yi mata su rinka mata aikin ko kasuwancin. Wannan shine abun damuwar 'yan Najeriya. Su wane ne suka fi ƙarfin gwamnati wadda gwamnati ba za ta iya ɗauka mataki a kansu ba, sai dai ta ɗauki matakin ta ɗiga a kan talaka ya sha wahala, ya azabar da talaka? Kuma shi wannan mutane kalilan ɗin da ake cewa su har yanzu fa su suna cikin aika-aika su ta kasuwancin talaka, kuma an ɗauki duka larurar an ɗora a kan shi. So waye ya mallaki waye? Wannan shi ne abin tambaya da za a yi ma gwamnatin Najeriya. Waye mallaki waye? Hukumar NNPC ce ta mallaki Najeriya ko 'yan Najeriya ne suka mallake ta? Babban bankin Najeriya ce ta mallaki 'yan Najeriya ko kuma 'yan Najeriya ne suka mallake ta? Ko kuma babban banki da hukumar NNPC sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ne, ko sun fi ƙarfin shugabannin Najeriya ne, ko sun fi ƙarfin dokan Najeriya ne?
To honorable, idan muka duba, aka ce an shiga yajin aiki a ƙasa baki ɗaya, idan muka duba musamman nan Abuja, akwai ma'aikata bila adadin, ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da dai sauransu wanda suke sana'o'insu. Kuma da dama in ana yajin aiki, irin waɗannan ma'aikatu ana rufe su ba tare da an motsa ko ina ba. Ba ka ganin hakan misali zai jawo wa kuma su ma'aikatan ko sauran masu gudanar sana'o'in sarautin da kullum zai ƙara tsananta musu kuma bayan halin da ake ciki?
To in ka zo aikin, me ribar aiki? Ba riba idan ka zo aikin, asara ce. Yanzu akalla idan za ka baro gidanka ka zo aiki, duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi maneji a cincinta duka, sai ka kashe sama da 1,500 daga kuɗin mota zuwa abin da za ka ci, wadda ba ma abin da zai gina ma jiki ba ne ko ya baka lafiya. So zaman ka a gida ma ya fi maka alheri ka je gona ka yi noma ko ka samu wata 'yar sana'a ko itace ne ma kana sayarwa, ya fi maka ka tsaya kana sauraron wannan zuwa ofis inda bai da wani riba da amfani a gare ka. Dama
Kuma kaga kamar a nan Abuja ma misali akwai waɗanda ma suke biyan fiye da haka idan za su je aiki su dawo.
Saboda wato duk tsadar kayayyaki a nan Najeriya, Abuja ne santa. Abinda ake sayarwa ₦500 a waɗansu jihohin, a nan Abuja za ka same shi 600, 700. So a nan ne tsadar rayuwar take, saboda ana gani a nan duka hukumomin gwamnati suke, nan fadar shugaban ƙasa take, a nan arziki yake, a nan ake neman arziki. Amma mutane suna shan wahala. Yanzu misali kamar a birnin Abuja nan, idan ka duba irin su Wuse, Maitama, Garki, Gwarinpa, Life Camp da sauransu, Asokoro nan City Center, ka gane yayi, Da ake kira metropolitan. So idan ka duba waɗannan wuraren, sai ka duba ma'aikata nawa suke zama a wannan wuraren. Aka ga duka manya ne masu hannu da shuni, manyan 'yan kwangiloli ne da suke da 'yan siyasa da waye da su ne a waɗannan wuraren. Kai ma'aikaci kana Suleja, kana Zuba, kana Madalla, kana Kubuwa, kana Diye Diye, wancan yana Maraba, Masaka, Nyanya, Karo, ka koma hanyar Gwagwalada, ko kana Lugbe, kana Airport Road, kana Idani, kana Green Junction, kana Gwagwalada, waye, har Abaji za ka taso ka zo aiki. Ka gane ai? So ka duba yanayin a albashinka kaɗai, idan ka ɗauka kuɗin mota ba zai maka kwana, ai za ka biya kuɗin mota ka zo aiki, ba zai maka kwana 15 ba. To ya za ka yi? So shi sa ka ga ita wannan zanga-zanga ta sami nasara a nan birnin tarayya Abuja. Duk da mun ji, ko da ke ba ma sai na yi magana ba, kamar jihar Lagos mun ji abin da suka faɗa. Amma wannan shine gaskiyar maganar. So dole ne a zauna a tsaya a kan matsaya. NNPC, matatun nan, ki gaya mana nawa ake kashewa a kowane shekara. Duk budget ɗin da ake, za ka ga ana akwai kuɗin turnaround maintenance ana yi. Wa ke cinye su? Aljihun masu ke shiga? Shekara 8 da Muhammadu Buhari ya yi, yana biyan kuɗin turnaround maintenance. So me ya hana su aiki? NNPC ta fito ta gaya mutane. In dai Najeriya ta mallaki NNPC, amma idan ita ta mallaki 'yan Najeriya, to ina gani wani shiri. Sa'an nan ka dawo babban banki, wannan hahawan farashin nan da wane ne da ya sa a yi a zauna a karya darajar naira duka ɗaya, a ce an mata karin naira kusan 300 zuwa 350. Ai abin ya yi yawa. Daga 411 ko 445 zuwa 665. A yanzu ma babban bankin yana cewa dalar za ta samu, za ta yi stabilizing a 700.
Ita dala.
Ita dala. To ka gaya mini ta ya ɗan kasuwa zai samu wannan jarin da kuɗin bayan an karya darajar naira, jarin shi ya ragu, ta ina zai iya sayi kuɗaɗen ƙasashen waje ya siyo kayayyakin da mu ba ma sarrafawa a ya zo ya sayar? Kaga kamar ka cire shi a cikin kasuwanci ne kawai. Wannan shine babban damuwa.
To mu duba daga cikin jawabin da shi shugaban ƙasa ya yi a shekaran jiya, ya yi batun sifiri kan cewa ita gwamnati ta tanadi kudade inda za a sayo motoci na bas-bas wadda za a raba jihohi a nan Abuja, hada nan Abuja. Kamar misali, kusan kowace jiha idan aka lissafa, kowace jiha za ta iya samun motoci kamar 300. Kamar misali a nan Abuja, tunda ana ganin ɗaya daga cikin matsaloli da ƙananan ma'aikata ke fuskanta shine sufuri ɗin nan, yadda misali mutum yana ganin idan ya biya ya cire kuɗin da yake kashewa na zuwa da na je ka dawo na wajen aikinsa a wata, wato abin da zai rage a cikin abin da ake biyan sa kaɗan ne. Misali, ba ka ganin idan har ita gwamnati ta kawo irin waɗannan motoci a nan cikin Abuja, ba ka ganin zai Sauƙaƙa, kuma za a ce gwamnatin ta yi abin da ya dace?
Eh, dama abin da ake so ta yi ɗin kenan ai shine ai rage raɗaɗin. Shine abin da 'yan kwadago suke cewa, in dai ba za ka yi, ba za ka gyara matatu ba, za ka gyara sufuri ba, ba za ka wannan, ba za ka gyara, ba za ka kuɗin makaranta da jami'o'i da makarantun gwamnati da suka ƙara kuɗi, inda ba za ka aiwatar da su ba, to ka janye tallafin kawai. Musan muna cikin ƙasarmu, mu amfani ƙasarmu. Ka gane ai, daga janye tallafi aka karya farashin, aka karya naira. Daga karya naira, jami'o'i, Unity School, federal government colleges suka ƙara kuɗi.
Kuɗin makaranta.
Suka ƙara kuɗin makaranta. Jami'o'i suka ƙara kuɗin makaranta, kuɗin jami'a na digiri da dai sauransu. To ka gaya min, me za su gaya ma 'yan Najeriya cewa me suka tanadar ma da ga ma'aikatan lafiya? Su tun kafin gwamnatin ma ta zo su suke yajin aikin. Malaman jami'o'i tun kafin gwamnatin ma ta zo suke yajin aiki. Kai, malaman jami'o'in ma sai da suka zo suka ce ma sun daina ma magana da gwamnatin Buhari, ko ta kira su ma ba sa zuwa. Haka Buhari ya ƙare, jami'o'in ma rufe. Ministan kwadago na Buhari ya zo ce ya ma kore su. Ministan ilimi, shi da bai ma san komai akan ilimi ba, aka ba shi ministan ilimi. Shi da kanshi ya fito ya faɗa, ya ce bai ci zama ministan ilimi ba saboda bai san harkar ilimi ba. To kaga ya za ka rinka kawo mutanen da ba su da ƙwarewa da tasiri a wannan? So wannan shine. So duka wannan abin yana faruwa, shugaban ƙasa bai da majalisar shi. Daga shi sai masu ba shi shawara su ne. To yanzu mai ba da shawara ne za ka sasanta da shi? Ai kaga ba magana sasantawa da mai ba da shawara. Ka gane ai, shi shugaban kasan shi ya zo ya zauna kamar yadda Umar Musa Yar'adua ya yi, kamar yadda Goodluck ya yi. Goodluck sai da Umar Musa Yar'adua sai da suka zauna. Umar Musa Yar'adua a duk da bai da lafiya sai da ya zauna da 'yan kwadago kusan awa 4. Jonathan sai da ya zauna da 'yan kwadago da malaman jami'o'i awa 13. A je a huta a dawo, a je a huta a dawo, har aka cimma matsaya. Awa 13. So me zai hana kai ka zauna da su? Kai ne shugaban ƙasa, kai ne commander in chief, kai ne 'yan Najeriya suka zaɓa, kai ne 'yan Najeriya suka baka lamuni da amincewa da hakkin cewa ka jagorance su don ka kare musu martabarsu. Sai ka rinka turo masu ba da shawara. Kai ne za ka zo ka zauna da su, ka kira sakataren gwamnatinka. Haka Umar Musa Yar'adua ya yi, ya kira Baba Gana Kingibe, suka zo suka zauna da 'yan kwadago aka sasanta. Goodluck haka ya yi, Obasanjo haka ya yi. Menene Buhari da Tinubu suke gudun zama da 'yan kwadago, suke tura wakilai da ba su da ba su san ma ya talaka yake ba, ba su san ma ya tattalin arzikin Najeriya yake ba? Kawai sun samu alfarma ce ta zama minista.
To honorable, a yanzu ya kake ganin misali za ta kaya, tun da ita ƙungiyar kwadago ta sha alwashi ba za ta janye ba? Ya kake ganin za ta kaya? Kana ganin a wannan karo ita ƙungiyar kwadago za ta iya samun nasara akan gwamnati?
Ita ma gwamnatin ta sha alwashin cewa ba za ta koma baya Ta janye tallafin ba, ta dawo da tallafin ba, ka gane ai. So an samu abin da ake kira stalemate.
Mana dai akwai wuya a samu sasantawa tsakaninsu.
Ga bisa dukkan alamu zai ɗauki lokaci ana jani'in jaka akan wannan maganar, sai har idan ko ba za ta janye ba, za ta mai da farashin baya ba.
Man fetur.
Ka gane yayi. To tabbas sai ta yi abin da zai taimaki ma'aikaci ya je aiki a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma da ɗan kasuwa shi ma ya yi kasuwanci cikin zaman lafiya. Ai ba wani abu ba ne duka a wannan din. Shi ɗan kasuwa da talaka da baya aikin gwamnati, shi ai raɗaɗin ai ta sufuri ne da sufurin kayayyakin shi, abin da ake kira good and services. Yanzu ka siyo kaya daga Kano ka kawo, za ka kai Abuja ko za ka kai Lagos ko za ka kai Anambra ko Enugu, ka yi tunanin kuɗin trailer ko kanta da za ka biya ta kai maka kayayyakin, za ka ga ya ninka, ya banda ba ma ninka ba, ya rubanya abin da kake biya 'yan kwanakin baya kaɗan da suka wuce. So wannan shine wannan ɗin. So gwamnati dole ta tsaya ta nemi, ita gwamnatin ita ce da ke da hakkin ta tsaya ta nemo ma 'yan Najeriya mafita a wannan halin da ake ciki.
To saboda lokaci, a wani shawara za ka ba wa musamman mazauna Abuja waɗanda ake ganin wannan yajin aiki su zai fi shafa?
Eto, ni dai shawarar da zan ba ma al'ummarmu ta Abuja shine su sa hankalinsu akan irin bayanan da yake fitowa. Kada 'yan kasuwan Abuja su tsawaita ko su dinka daga farashi na kayayyakin da suke da su kafin wannan abin ya zo. Sa'annan kuma su yi ma kansu adalci, don su ma suna cikin bracket na talakawan Najeriya ko al'umman Najeriya, ka gane yayi. Sa'annan kuma ita su ƙungiyar kwadago, yawancin ma'aikatansu da suke a gwamnatin tarayya a nan cikin Abuja suke zama. Su ma su duba su ga yadda abin yake, kuma su tabbatar cewa duk abin da za su yi, su yi shi bisa doka da ka'ida, kada a samu tashin hankali ko ɓallewar doka da oda, su rinka haɗin kai da jami'an tsaro a cikin wannan yajin aiki da zanga-zanga da suke yi. So idan aka samu haka, to ina gani har a sasanta za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya.
To Honorable, muna godiya. Masu kallon mu duka duka kuma saboda lokaci a nan za mu jalin za mu shirin na Abuja a Yau, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan Abuja. Kuma mun tattauna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, mai shirya kan al'amuran yau da kullum, kuma mun duba batu da ya shafi yajin aiki da kuma zanga-zanga da ƙungiyar kwadago ke yi a nan Abuja. Honorable, muna godiya. Yanzu kan a madadin kowa da kowa da kuma hukumar Kaftan TV Hausa da suka ba da damar kawo muku shirin, sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya, ma'assalam.